Ta ce: "Ana ya Rasulullah." Fa nahada fa qatalaha. Ya zabura ya je kashe ta. Faltafata annabi sallallahu alaihi wasallam ila man hawlahu, sai manzo Allah ya juya ga waɗanda suke tare da shi. Wa qala: "Idza ahbabtum an tanzuru ila rajulin nasara Allah wa rasulahu bil ghaib, fanzuru ila Umair ibn Adi." Umair ibn Adi shi ya kashe ta. Manzo Allah ya ce duk mai son ya ga wanda ya taimaki Allah da manzo bil ghaib, a fake, to ya kalli wannan mutum. Kaga kenan manzo Allah ya bada me? Ya bada go ahead da kashe wanda ya zage shi. Akwai hadisin Anas ibn Zunaim Addili, wanda lokacin da aka samu rikici tsakanin kabilan Khuza'a da Kinana, manzo Allah ya zo yana sulhu, sai aka faɗa mai cewa Anas ibn Zunaim Addili yayi masa zambo. Fa nadara Rasulullahi damahu, sai manzo Allah ya zubar da jini, sai ya ce a kashe shi, duk wanda ya kashe shi ba matsala. Akwai kuma wata makauniya wadda Ummu Walada ce, bauya ce da ta haifu, afwan, makaho ne yake da baiwa wadda ta haifu, Ummu Walada, sai ta riƙa zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya hane ta ba ta bari, in ya hane ta ba ta bari. Falamma kanat zata lailatin, wannan yana cikin Sunan Nabi Dawud, hadisi Ibn Abbas, wani dare ja'alat taqa'u fi nabi sallallahu alaihi wasallam tashtumu, sai ta rinka zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha al-mighwal fa wada'ahu fi batniha, sai ya lalubo wani makami, makaho ne, sai ya daba mata shi a ciki, wattaka ala, ya danne ta, fa qatalaha, ya kashe ta. Fa waqa bayna rijlaiha tiflun, sai yaro ya faɗo shi tana da ciki. To nan ne abu ya zama abin labari cikin gari. Manzo Allah sallallahu alaihi tara mutane ce: "Wane ne wannan?" Makaho ya taso, wa huwa yatazalzalu hatta qada bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, taso har ya zo gaban manzo Allah ce: "Ya Rasulullah, ana sahibuha, ni ne kashe ta. Kanat tashtumuka wa taqaw fika, zagin ka take tana fada cikin lamarinka. Fa anha fala tantahi, innaha ne ta bata bari, wa zurha fala tanzajir, inna ce ta bari bata dainawa. Walimi minha ibnani mislu lu'lu'atin, tana ta haifa min 'ya'ya biyu ba su kyau. Wa kanat bi rafiqatan, mace ce mai kyautata min, mai tausaya min. Falamma kana albarihatu ja'alat tashtumuka wa taqaw fi, jiya da dare duk hannun da na yi mata sai gashi ta rinka zagin ka. Fa akhastu almighwala fa wada'tu fi batniha, sai na ɗauko makami na daba mata a ciki, wattakatu alaiha hatta qataltuha, na danne ta sai da ta mutu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: "Ala ashhadu anna damaha hadar." Manzo Allah ya ce ku shaida jinin ta tafi a banza. To wannan shine hukuncin Allah da manzo dangane da wanda ya zagi manzo Allah. Idan wanda ya tuba, idan wanda ya yi wannan ya tuba, ana karɓa ko ba a karɓa? Wannan magana ce guda biyu. Akwai wanda suka ce ba a karɓa, wanda ya zagi manzo Allah ba a karɓa tubansa. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malaman Hambaliya, suka ce za a kashe shi a matsayin kafiri. Akwai wanda suka ce in dai tuba ne tsakani da Allah ana iya karɓa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shi ma a raba biyu, a duba zagin da ya masa abu ne da ya shafi addini ko ya shafi annabi. Idan an addini ya shafa ana iya yafe masa, amma idan annabin ya shafa, kamar ya yi masa ashar ko wani mugun abu, to wannan ba za a yafe masa ba.